Premier Radio.
Gerawa Rice Mills, katafaren kamfani a cibiyar kasuwancin Najeriya Kano, ya kasance wata babbar masana'anta ta fidda shinkafa tamkar a ƙasashen waje. Zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 15,000 Alhaji Isa Muhammad Gerawa ya kashe domin samar da katafare na masana'antar sarrafa shinkafar. Da samun kamarta a Najeriya abu ne mai wuya a halin yanzu. Kasancewar Najeriya guda daga cikin ƙasashen duniya da ke da albarkar ƙasar noma mai kyawun gaske. An ɗebi shekaru masu tarin yawa ba tare da ana amfana albarkacin ƙasar ba, wadda musamman yankin arewacin ƙasar ke da shi. An haƙaƙe cewar samar da kamfanin shinkafar kamar wannan a jihar Kano wani yunƙuri ne da zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan tare da dawo da wani yanayi da aka taɓa tsintar kai tun a shekarun baya, wato yanayin yin zarra a sha'anin noma da Najeriya ta yi. A 'yan shekarun baya, ƙasar nan ta dogara kacokan kan shinkafar da ake shigo da ita daga ƙasashen waje, amma komawa harkar samar da masana'antun sarrafa amfanin noma haikam shine masomin samar da kamfanin shinkafa na Gerawa Rice Mills. Taron bikin buɗe katafaren kamfanin da zai dinga fitar da metric ton 420 na shinkafa a kowace rana ya samu halartar ɗaruruwan mutane. Kamfanin Gerawa na da manyan injina da kayan aiki da ke sarrafa shinkafa mai tarin yawa. Nan shine wurin da ake fidda shinkafar da ake sarrafawa. Muhammadu Buhari bisa inganta harkar noma.
This giant project will no doubt provide employment opportunities.
Wannan kamfani na Gerawa Rice Mills babu shakka tabbas zai samar da aikin yi ga al'umma har ma da samar da haraji. Lallai wannan abin murna ne. Wannan nasarori da aka samu a fannin noma babu shakka nasara ce da ta biyo bayan tsare-tsare da tsayuwar daka ta gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Ba za mu manta da cece kuce da kuma suka tsarin haramta shigo da shinkafa da aka yi cikin ƙasar nan ba, amma gwamnatin shugaba Buhari ta dage kan tsarin, wanda a halin yanzu 'yan Najeriya na cin ribar hakan. Yanzu fannin noma ya zama wani babban fannin tattalin arziki da ake kalla a matsayin gurbin zuba jari a wannan ƙasa.
Now agriculture is being considered as a serious investment opportunity in Nigeria.
Shi ma a nasa ɓangaren, gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar da ke kasancewa cikin manyan baƙin da suka halarci taron, ya ba wa Alhaji Gerawa bisa yadda ya share wa manoma hawaye.
I say I am happy for our farmers because
Na ce ina matuƙar farin ciki ga manomanmu saboda kafin wannan lamari, gwamnan jihar Kebbi ya sani cewa manoma na shan wahala kan yadda za su yi da amfanin gonansu. Amma sakamakon mutane irin su Alhaji Isa Gerawa a yau.
Zai ba wa kamfanin Gerawa Rice Mills dukkanin gudunmawar da yake buƙata domin dai cicciɓa tattalin arzikin Najeriya.
Ina farin cikin cewar muna ziyartar kamfanin da ke samar da tatacciyar shinkafa mallakin ɗan Najeriya, ba kamfanin shinkafa mallakin 'yan ƙasashen waje ba. Da fatan za ku min afuwa kan wannan maganar. Wannan na nuna cewar 'yan Najeriya mun farka daga baccin da muke.
This means that Nigerians, we have folded our sleeves.
Kai sai Buhari sai Baba.
Sai Buhari sai
Talakawa ba za su kaucewa.
Sai Buhari sai
Baba ba zai bari a bata ba.
Sai Buhari sai Baba.
Shi kuwa a nasa ɓangaren.
Shugaban ƙasa ya yi tunani, dogon tunani wanda ba kowa yake wannan tunanin ba. Tunanin da Allah ya bashi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.